'Ya'yana abun alfahari na, littafi na biyu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai dai ɗin tsira bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sahabbansa da wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin 'ya'yana abun alfahari na, littafi na biyu. Yayin da littafi na ɗaya mun dakata ne daidai inda ta kasa koda motsi, don gaskiya ma ba za ta iya barin ɗanta ba, ga kuma bashi da lafiya har ta je ga mijinta. A littafin da gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗora. Kada ku manta, littafin ya samu rubutu daga Sufiji, wanda ni naku Abubakar Sadiq namiji wannan nake karanto muku shi. Karfe 11:36 abinci take ba wa Jabir ɗin, duk da yadda yake nuna baya so, amma dole za ta bashi ya ci ko dai zai harar ne. Magani take so ta bashi, in yayi bacci sai ta je gun jarababben ubansa. Ya ɗan ci kaɗan, paracetamol ta sake ta bashi, ko da zazzaɓin ne zai ɗan sauka ta samu yayi bacci. Babu jimawa kuwa Allah cikin ikonsa bacci ya ɗauke shi. Doguwar rigar bacci ta saka ta zauna yi wa yaranta addu'a. Muryarsa ta ji yana cewa, "Kin yi rantsuwa sai na yi miki kira na biyu zaki zo ko?" Bata ce da shi komai ba, sai da ta gama yi musu addu'a sannan hannunsa ta kama suka bar ɗakin, dan ba ta so ya ɗaga murya ya tashi Jabir. Shi kaɗai ya yi kiɗansa kuma ya yi rawansa shi kaɗai. Kallon ta ya ta lumshe idonta tana hutawa. Wannan wani sabon salo ne kadi? Badi? Ta gano sarai me yake nufi, amma bata tanka masa ba, sai ma shigewa bayi da ta yi ta bar shi ɗaki baki a sake. Rigarta ta mayar jikinta ta kwanta don jiri ma take ji. Bata ci komai ba, gashi tunani ya mata yawa kuma ya biya gugurje ta. Shi ma wankan yayo ya hayo gadon cike da masifa a zuciyarta ta ce, "Bari ka yi masifa mai dalili." Ya buɗe bakinsa zai yi magana kenan ta ce, "Ina da ciki." Ci me? Ya tambaya na miƙewa zaune. Ciki, ban san wata nawa bane, amma dai zai kai wata 3. Wai ke ba kya da hankali ne? Ba kya gajiya da haihuwa ne? Da ni da kai sai a ga mara hankali. Ya san gaskiya ta faɗa, don haka yayi ƙasa da murya. Wai Badi, babu yadda zaki ke abin ne, ko da dole ne sai family planning ake wannan ɗin ne wai? Zaune ta tashi saboda abin ya matuƙar bata mamaki. Ka daina jaraban nan, shine family planning. Bayan na asibiti ka bari sai sanda ka ji kana son a sake haifa ma ɗa ko ya na biyu wanda zaka ciyar, ka kai su makaranta da kanka, ka ɗauko su, su kuma sauran shegu ne. Fuska ya haɗe. Badi, ni kike gaya wa magana haka? Ba na son damuwa Abdul, ka san condition ɗina yanzu, ina buƙatar hutu, ka rabu da ni. Kwata-kwata ya kasa bacci, duk laifin Hajiya ne wallahi, in ba dan ita ba aida yanzu komai daidai. Washe gari har yaran suka tafi makaranta, Jabir yana bacci, sai ƙarfe 10 ya tashi da zazzaɓi, ga kansa ya ɗan kumbura. Hankalinta ya tashi sosai, addu'a take Allah ya bashi lafiya. Na ce amin. Wasa wasa ƙaramin abu ya zama babba, don ciwon Jabir sai gaba gaba yake, kansa ya wani irin kumburi, mahaifiyarsa duk ta fi ta gigice. Abdul, Jabir fa bai da lafiya, kalli yadda kansa ya kumbura. Na gani, Allah ba shi lafiya. Yana gama faɗar haka ya juya zai fita, da sauri ta karasa kusa da shi tana roƙonsa ya kai su asibiti. Da farko so yayi ya share ta, saboda yau yana da abubuwa da zai yi kuma kuɗi za su shigo, amma ganin da ta zauna a ƙasa tana kuka yasa ya ce to ta taso su tafi. Dole aka kwantar da su, amma bil ko ɗaya babu wanda Abdulmajid ya biya, a cewarsa yaron ta ne, in ta ga dama ta biya, in ta ga dama ta bar shi ya mutu. Dan Allah Abdulmajid, ka yi haƙuri ka ceci rayuwar ɗanka, ka ji an ce ma sai an yi masa aikin. Kar ki ƙara cewa ɗana ɗanki dai. Tun farko sai da na faɗa miki ki yadda a zubar da shi kika ƙi, kuma sai da na faɗa miki duk ɗan da kika haifa bayan Abdurrahim to ke ki shirya wa ɗawainiyarsa, dan ba ɗana ba ne. Ɗagowa ta tana kallon sa kafin ta mai da dubanta ga mutanen gurin, kusan dukkanin su suke kallo. Su suke kallo. Ta ci gaba. Ya ci gaba da surutansa cikin ɗaga murya. ‘Ya'ya ga sunan. Je ka. Je ka in bi ka. Ko shekara 8 ba a yi da auren mu ba, amma ‘ya'ya 5 ga na shida nan kan hanya, mace ko babu control. Kana taɓa ta sai ciki. Gida ya koma kamar makarantar nazari. Tiƙeƙen jahili ne wannan fa ina ga. Juyawa kawai ta yi ta nufi ɗakin da aka kwantar da Jabir, ko kuma kukan ma ya ƙi zuwa, sai yau take dana sanin auren Abdul. Bata taɓa tunanin jahilcinsa ya kai haka ba. A cikin mutane yake tozarta ta, wai ya sallama 'ya'yansa zuwa sun zama nata ita kaɗai, shi ɗaya yake so. A gida kuwa yaran sun dawo sai kuka suke, ba su ga mamansu ba. Abdul na cikin ɗaki ya fito ya daka musu tsawa, a take suka haɗiye kukan nasu.
Ana cikin haka sai ga mahaifiyar tasa ta zo unguwa barka, shine ta biyo gida. Bata ga uwar yaran ba, ta tambaya, yana faɗa mata wai suna asibiti. Tattara kan yaran ta yi ta ce da su za ta tafi har ƙaninsu ya ji sauƙi tukun a dawo gida. Har bayan kwana 2 gidansu ba a sani ba, sai da ya Asma'u ta kira ta take faɗa mata suna asibiti da Jabir. Ya ta yi mata faɗa sosai don ba ta faɗa ba har kwana 2, ya za a yi ta haka, ai bai kamata ba a ce ta ki faɗa. A lokacin kuwa Badi zaune kawai take tana jira ta ga abin da Allah zai yi ga rayuwar yaron. Ya Asma'u ta firgita sosai don ganin yadda kan Jabir ɗin ya biyo kumbura sosai, sai kuka yake, batun a tada shi zaune bai mata so ba, ga uwarsa ma a kwance, wani kalar jiri take gani idan ta miƙe, gani take dama ta koma a hagu kawai, abin tausayi. Da sauri Anti Asma'u ta kira yayansu Muktar ta faɗa masa halin da ake ciki. Babu ɓata lokaci ya iso asibitin don duba su. Ya yi mata faɗa sosai ganin yadda jikin yaron ya yi tsanani, amma a ce har kwana 2 ta gagara faɗa a gida. Hakuri ta basu, wallahi ita bata san ma me ma za ta yi ba, abubuwa sun mata yawa, ita ma bata da lafiya. Yanzu ina baban nasa? Ya tambaya ya Muktar ɗin. Tun ranar da muka zo ko a waya ma bai ƙara kiran mu ba, kuma ya ce kar a ƙara tambayarsa ko da kuɗin magani ne. A ranar ma bai biya kuɗin komai ba, ya yi tafiyarsa. Magana take tana kuka, da alama ma bata san magana na fita ba, ganin yadda idanta suke a rufe. Bari ku ga na je na ga dakta, daga baya ma yi maganar yaron nan. Yana jin jiki sosai, idan aiki za a yi masa ma sai na kira babansa mu ji yadda za a yi. Yana gama faɗar hakan ya fita daga ɗakin. Shiru tai tana kallon yadda Jabir ɗin ya kura mata ido, ko kiftawa ma baya yi. A hankali ta riko hannunsa, kana ta riƙe hannu, shi ma ya riƙe nata, yana lumshe idonsa. Bayan ɗan lokaci ta ji ya sauke ajiyar zuciya, kuma ya ɗan saki riƙon da ya yi wa hannunta. Gyara masa kwanciyarsa ta yi don ya ji daɗin baccin. Asma'u tana gefe tana kallon ta, a take ta ji zufa na karyo mata. Muktar ne da dakta suka shigo ɗakin, zai duba jikin Jabir, su suka saka lokacin da za a yi masa aiki. Ya Asma'u tana gefe tana zai duba jikin Jabir ɗin sai saka lokacin da za a yi masa aiki. Ya Asma'u tana gefe tana jira ta ga yadda dakta zai yi bayan ya gama bincikensa. Dagowa yana kallon Badi don ya san ita ce uwarsa, bai san taya ma zai fara faɗa mata Jabir ya rasu ba, sai kawai ya ja hannun Muktar suka fito. Sai haƙuri ya ce yana kallon Muktar. Allah ya ji kansa ya sa mai ceto ne, wannan yaron ya fi minti 30 da rasuwa, ku yi haƙuri. Yana gama faɗar haka ya juya don ganin yadda Muktar ɗin ya ƙame wuri ɗaya. Da ke ya shiga ɗakin, ko kallon su ma bai yi ba, ya shiga naɗo Jabir ɗin a zani, ya mai da kallonsa ga Badi. Ku tattaro kayan nan mu tafi gida. Da sauri ta ɗago tana kallonsa, a take ta gano Jabir ɗin mutuwa ya, ganin yadda Muktar ɗin ya rufe sarruf har fuska da zani. Ai bata san lokacin da ta kai jikinta bango ba, da ƙarfi ta rufe idanta kafin ta buɗe su, a take idanta suka yi ja. Kuka take so ta yi amma ya ƙi zuwa. Asma'u ce ta tashi ga haɗa kayan, cikin ƙarfin hali take haɗa kayan da suka zo da shi. Tana son yaron ta sosai, amma ya kamata a ce akwai wanda zai ƙarfafa wa Badi gwiwa ko don lafiyarta da abin da ke cikinta. Har yanzu tana gurin takurawa ƙofar da Muktar ɗin ya biye fita da gawar Jabir ɗin ido. Hannunta Asma'u ta ja suka fita, binta kawai take, bata maganin gabanta, ballantana har ta gane inda za ta sa kafa. Yaron ya kwanta mata sosai a zuciya, tana son shi, yana da sanyin hali, ta saba da shi, shine abokin hirarta, shine abokin da yake zama kusa da ita kaf cikin 'ya'yanta. Ya san shine idan tana kuka ya san yadda zai yi saka hannunsa yana share mata hawayen fuskarta. Duk lokacin da ya ga tana yin kuka, sai lokacin ta ji hawaye masu zafi sun zubo mata. Ai ba ta yi ƙoƙarin hana su zubowa ba don lokacin su ne. Tana so su ci gaba da zubowa ko za ta ji sanyi a cikin zuciyarta a yadda take jin ranta yake raɗaɗi da suya. Badi'a ta yi kuka har ta gode wa Allah, so take ta ga laifin mijinta na ƙin kulawa da lalurar da ta samu ɗansa har ya kai ga ajalinsa. Majid mugu ne, da ba don sai lokacin mutum ya yake mutuwa ba, da ta ɗauki ƙaddarar mutuwar Jabir rankwata kaf ta rataya a wuyar Majid. Sai kuma wannan ya ci karo da abu guda biyu, son da take wa mijin nata da kuma albarkacin 'ya'yan da ke tsakaninsu.
Ɓangaren Majid kuwa mutuwar ɗan ta ɗan taɓa shi saboda bai taɓa kawo wa yaron mutuwa ba, gashi Badi'a ko kallonsa ba ta yi ba tun jiya bayan dawowarsu daga asibiti. Da ya sani yake da bai kula yaron ba lokacin da yake buƙatar taimako, ko ba don kasancewarsa ɗansa ba ko don mahaifiyar yaron da yake matuƙar so. Ta wani ɓangare kuwa abincin da ya ɗan tsirarrun mutane masu zaman amsar gaisuwa ‘yan uwansa da nata ke ci shine ke ji kamar ma naman jikinsa ake cira, gani yake kamar tattalin arzikinsa suke cinyewa. Gaskiya akwai matsala, ba zai iya yin wani yunkuri na hana zaman ba, amma yana fita daga gobe a rufe zaman makoki. Kuma haka yake buƙata. Da haka dai rayuwa take tafiya har aka yi wata 2 da rasuwar Jabir, babu abin da ya sauya al'amarin Majid da gidansa. Badi'a wahala take, ga wannan karon ba ta yi sa'ar cikin ba, yana ba ta wahala sosai. Sana'ar da take kullum ba kullum take yi ba, yaranta duk sun bi sun fita hayyacinsu. Yau ma kamar kullum ta tashi sai a hankali, da ƙyar ta har samu ta da mijin nata breakfast ya fita aiki, ga yunwa ɗan kaɗan ma ta haɗa da na dama ba yawa, don haka yaran kawai suka ci tare. Ta ce za ta jira abincin rana, lokacin cikinta yana wata 6 kenan. Bayan azahar ya dawo gida ya same ta kwance a korido, zazzaɓi gaba ɗaya ya hana ta sukuni, ga jiri da yake ɗibanta. Ya Asama ta taso daga aiki, ta ce za ta zo ta duba ƙanwata ta, tun daga waje take sallama bata ji an amsa ba. Maganar Majid ta ji ya sa ta tsaya a waje, zama ya yi kusa da ita, ‘yan mata a bani abinci na, na ɗebo yunwa, garin nan rana ta yi yawa wallahi. Don Allah kai haƙuri, wallahi yau bana jin daɗi, ban yi girki ba. Miƙewa kawai ya soma faɗa, dan ba kya jin daɗi shine zaki zauna da yunwa kullum, sai ki lafe ki ce baki da lafiya, amma kin iya yin sana'ar ki. Wato ni ne zaki zalunta ki bani da yunwa, to wallahi kin yi kaɗan. Yanzu nan ki tashi ki dafa min abinci, ina jiran ki, dan na gano ne ma kike ki zama muguwa a gidan nan wanda da ba halinki ba ne. Kin ji na faɗa miki. Ba ta son masifar nan, shi yasa mata miƙe zuwa kicin. Ta san idan ma bata girka masa ba masifa zai ta yi. Ya Asma'u wani abu ne ya tsaya mata a wuya, zuciyarta ta ɗau zafi, ta juya ta bar gidan dole. Su dai mataki ba zai yiwu su ɗauka ba, suna ji suna gani a kashe musu ‘yar uwa. Tafiya take tana ƙwalla saboda tausayin ƙanwarta. Mijin nata ya kira ta, ta faɗa masa tana hanyar zuwa gida. Ya Muktar za su yi magana ne, ya san bata da yawan yawo, don haka ya amince, ya ce to ba damuwa ta je gidan ya Muktar ɗin. Ta yi sa yayan nata yana gida, ya dawo da wuri, ta zauna ta labarta masa komai da ta sani tun bayan haihuwar Abdulrahim har zuwa yau. Ya yi masifa kamar zai cinye ta, dan me ta yi shiru sai yanzu take faɗa masa. Ya ta rinka ba shi haƙuri, ya ce ta wuce gida zai tunani me za su yi. Washe gari tun da sassafe ya je gidansu ya zauna da iyayensa cikin kwanciyar hankali, ya faɗa musu yadda suka yi da ya Asma'u, ya kuma ce kar su ɗaga hankalinsu. Baba ya shirya ranar Asabar za su je gidan, dole su ɗau mataki. Mahaifiyarsu har kuka ta yi saboda tausayin ‘yarta da halin da take ciki na rayuwa. Sun yi sa'ar samun Majid a gida don sammako suka yi masa, idonsa zuru-zuru domin bai taɓa ganin Alhaji a gidan ba. Sama-sama suka gaisa, ya Muktar ya nemi a kira musu Badi'a. Gabanta ya mummunar faɗuwa da ta ji labarin babanta ne da kawunta, sai ya Muktar har da Asma'u aka zo. Tas suka zube masa, sun san halin da Badi'a take ciki, wanda su ne shaida. Mahaifiyarsa suka sanya ta a ciki, a take kiɗi mai zufa ya fara karyo masa. Alhaji ne ya fara magana, Abdul, bana buƙatar sulhu, sakar min ‘yata za ka yi yanzu ba sai an jima ba, saboda ita ma haifarta aka yi ba jaka na kawo maka ba, kuma tana da gata gaba da baya, kuma ina so ka sani ‘ya'ya da kake cewa ba ka so naka ne, ko ka ƙi ko ka so, don ka sani ma yanzu idan za mu tafi iya kaɗai zan ita kaɗai zan ɗauka, na bar maka ‘ya'yanka, shi ma wannan cikin wallahi da zai yiwu na bar ma to da zan bar maka. Ƙafarsa ba zai taka gidana ba, sai ka je can ka samu wacce ba ta son ‘ya'ya sai ka aura, ka ji ko? Sai yanzu ya san yana cikin tashin hankali, don har ya fara hango rayuwarsa babu Badi'a, ya hango rashin kwanciyar hankali tsintsarsa a ciki, ya tafi duniyar tunani. Kukan Badi'a ne ya dawo da shi. Ta kama kafar Alhaji tana cewa, Baba, dan Allah ka yi haƙuri, kar ka raba ni da ‘'ya'yana da mijina, wallahi ina son su, ku bar ni da su ko don tarbiyyar ‘'ya'yana. Gara ma ki daina roƙona, ba zan juri ana wulaƙanta ki ina kallo ba, ko ba na raye ba zan yadda ba, ballantana da raina. Baba, wallahi in kuka raba ni da Majid zan iya mutuwa, wallahi ina son uban ‘'ya'yana. Idonta ya biya rufe da soyayyar mijinta, ba ta gani ba ta hango abin da magabatanta ke hango mata. Duk baba har a ransa ba so yake ya raba ta da mijinta ba, so yake a ce ta ba shi haɗin kai ya hora Majid, amma ta kawo cikas. A karo na uku baba ya sake umartar ta da ta tattaro kayanta, kuma baya so ta ɗauko yaro ko ɗaya a cikinsu. Idonta a rufe tana kuka ta ce, "Baba, ka yi haƙuri, ba zan iya barin ‘'ya'yana ba, na sani wata rana za su zama abin alfaharina, don Allah ka tausaya min, ku hango abin da nake hangowa, don Allah baba ka yi haƙuri." Zuciyar baba ta kawo wuya, miƙewa kawai yayi ya ce, "Duk abin da ya taso ko ya same ki ko ‘'ya'yanki, kar ki sake ki neme ni." Bai jira su kawo ba, ballantana har su ba gaya masa wani magana ko kuma ya ji me za su ce, kawai ya tashi ya fita. Ya Muktar ya miƙe shi ma idansa ya yi ja sosai zai fito, ta riƙo kafarsa tana roƙonsa tana kuka, ko kallonta bai yi ba saboda ta wulaƙanta su a ganinsa. Ya jira shi damuwarsa ya jira ta sake masa kafa, ya saka kai ya tafi. Kawu kam ya ga kowa ya fita, shi ma me zai sai bi bayan su. Gun Asma'u ta je za ta fara mata magiya, ta ɗaga mata hannu tana miƙewa tsaye kafin ta ce, "Bakin zaɓi mijinki a kanmu ba? To shikenan, ku zauna gashi nan, kuma ki sa a ranki baki da yar uwa Asma'u a duniya." Tana gama faɗar haka ita ma ta fita. Kuka sosai Badi'a take, bata san ma ina za ta saka kanta ba, ƴan uwan da take takama da su sun guje ta har da mahaifinta. A gaskiya ta matuƙar bashi tausayi, musamman ma da ya ga tana kuka sosai, kuma ya san tana da haƙuri fiye da tunaninsa. Ta bar iyayenta da ƴan uwanta ta zaɓe shi, yana fatan kada wannan ya zama babban kuskure da za ta yi a rayuwarta. Sai dai fa yaran nan nata idan ya gansu ji yake kamar ya sheƙe su, sun yi masa yawa. Da ya so kada ‘ya'yan su wuce su biyu haka, amma ummansa ta kawo matsala na rashin son tsarin haihuwa. Jin an riƙo masa ƙafa ya sa shi ɗagowa yana kallonta yadda take kuka kafin ta fara magana. "Abdulmajid, dan Allah ka tausaya min da yaranmu, kan rayuwarmu ta shiga garari. Ka sani auren soyayya muka yi, abin da kake nema, abin da kake mana bai dace ba, ko ba don komai ba haƙƙinmu ne da ya rataya a wuyanka, ka kula da mu." Wannan haƙiƙanin gaskiya haƙƙin da ta faɗa da take ambato shi ya sa shi jin haushi, don haka tausayinta da ya fara ji ma sai ya ji ya fara gushewa. "Abdul, na san baka son yaran nan saboda baka son haihuwarsu, amma ka sani ‘ya'yanka ne, ka taimake ni koda da abincin da za su ci ne, don Allah ka." Numfashinsa sama-sama yake har idonta ya fara kafewa kafin ya yi wani yunƙuri ta zube a gurin don gaba kiɗe ta gama fita hayyacinta. A rikice ya sungume ta yana zuwa ƙofar fita da korido ya ga su Abdul a waje. Take ƙaramin cikinsu ya sa kuka, ya rasa ma yadda zai da su, dole ya saka su a gaba suka tafi asibitin duka. Takaici ya biya ishe shi ganin yadda suka cika masa mota kamar wata nursery school bus. Bayan sun isa ya ce wa Abdulrahim ɗin ya kula kar ya bari su fita daga motar, kuma kar su taɓa komai a ciki. Bayan awa 2 likita ya gama duba ta, ta farfaɗo tana kwance yana gefenta, sai ba ta haƙuri yaƙin. Muryar ta har ta soma dashewa ta ce, "Abdulmajid." Cikin jin haushi ya ce mata, "Menene?" Ta lura da yanayinsa, bata san ma me yasa yake ba haka ba, yanzu yanzu fa ya dan natso amma har ya canza. A hankali ta ce, "Ka taimake ni da 'ya'yana don Allah." Hawaye ne masu zafi suka sake zubo mata. "Naji, zan yi tunani. Kuma menene har da su ma? Na ce zan sake ki ne ko kuma na yi sakin ne? Eh, baka sanya nake ji ba, shi yasa iyaye na fa suka guje ni. To ba gane ba, ai ina kusa yanzu, gashi kin jamin na kashe kuɗi da yawa, kuma ga kuɗin wankin mota, wa'annan 'ya'yan naki duk sun fi sun ɓata min mota, ke kin cika rigima wallahi, kin ja min asara yau, kuɗin ma wani abu da zai kawo kuɗi gashi ma shi ma ban je na yi ba." Idanta tana biye, idan tana biye wa Majid zuciya, ciwon zuciya zai kashe ta. "Majid, a sallame mu mu koma gida, ba na son asibitin nan."
Fita ya dawo, dakta aka duba ta ya bata magunguna kafin ya sallame su. Bayan kwana 2 bata canza zane ba. Majid baya wuni a gida san balle ma ta ji ina da maganar su ko kuma ya lura da su. Ranar da ta risa shi kuma tun asuba take tambayar sa kan maganar, babu yadda ma zai yi ko kuma har yayi tunanin cewa zai lura da ita, don babu ruwan shi da wani barin iyayenta da ta yi saboda shi, shi bai damu ba. Ki rinka dafa abinci da su, amma wallahi kar na ga abinci an riƙe ku an zubar, ina ganin haka za a samu matsala. Ba ni ki ɗin sto ɗin. Da mamaki take kallon sa, me za ka yi da shi? Ina ruwanki? Ki bani ki, ni zan rinka ɗibar kan abincin da kaina, iya wanda nake da buƙata ko amfani da shi. Bata so ta yi gaddama ba, ya ce ta fasa. Ya ce ya fasa, ta samu dai da ta yadda, don haka ta mika masa yadda yake so din. Fatan ta dai Allah ya sa ya ba su wanda zai ishe su, za ta rage wa kanta damuwa saboda bata da kowa kusa yanzu. Dan jiya ma ta kira kanwata Farida a waya ta yi mata rashin kunya kamar ba kanwata ba, ta rinka faɗa mata maganganu. A can gidansu ma Hajiya ta ji kwana 2 babu labari ya suka yi da Badiya, don haka sai ta tambayi abbansu yadda ya amsa mata yasa ta kama kanta, don cewa in tana son kanta da arziki kar ta kuma yi masa zancen Badiya, kuma bai ba ta izinin ta neme ta ba. Da haka rayuwarsu ta ci gaba da tafiya, duk ranar da ya ga dama sai ya ba su kaɗan ko ya dawo da wuri, balle ma ya ba su na rana. Wahala suke ita da yaran, don yanzu ma makaranta ne kawai aka canza wa Abdulrahim, amma baƙin jinin 'ya'yanta a idonsa ya ja wa Abdulrahim haushi, baya samun abinci sai sanda baban ya dawo ya ɗebo musu daga sto kafin ta gama girkawa ita da yaran sun ta gayyara, musamman ma ita da take da ciki, gashi ya kai wata 8 ya yi girma na ban mamaki. Kana ganin ta kaga damuwa, cikin ta ke da girma, ko don kumburin da ta samu na tsohon ciki ne oho. Ba ta yi komai, kawai dai take bata wani abu da sana'arta, saboda duk ranar da ta yi wani abinci kafin ya dawo da kuɗin zai haukace mata, ya ce ya daina ciyar da su, shagonsa ya yi ƙasa saboda ciyar da yaran da yake shi. Duk yadda ta tattara kuɗinta sai dai ta yi tanadin su ta yi wa 'ya'yanta laluran makaranta ko na asibiti, amma in dai ta kuskura ta saka a tukunya ya fahimta to zai ce nashi ne. Tana zaune a korido ita da yaranta, don yau babu islamiyya, yunwa na cin su. Har ƙarfe 4:30 bai dawo ba, sai ga sallamarsa ya shigo, ta amsa masa tana hamdalan dawarsa. Haɗa ido suka yi, ta ji gabanta ya faɗi, kwata-kwata ma ba ta son abin da yanzu ga yunwa tana ji su Abdul ba mai iya ƙwaƙwaran motsi saboda yunwa. Majid, dan Allah ka bari na bawa yaran na abinci tukunna. Oh, yaran ki sun fi ni kenan. Ina ce ni ne mai ba da abincin. To na fasa, sai kin zo mun tafi, in ba za ki ba sai ki nemi abin da ‘ya'yanki za su ci. Sai me? Kuma ki sake zama da tsinuwar Allah da ta mala'iku. Da ƙyar ta miƙe tana dafa bango ta cewa Abdurrahim, ka je da ƙannen ka falona ku ci gaba da kallon katun, yanzu nan zan dawo. Da murnar su suka wuce, ita ma ta yi gaba, gogon ya bi bayanta. Da ƙyar ta yi sallar magariba saboda tsananin gajiya. Yana kwance ta ce, Abdul, mu je ka bani abinci na dafa mana. Ki bari na huta mana, na gaji, bacci ma fa nake ji. Daga haka ya gyara kwanciyarsa abun shi. Ranar da sai ƙarfe 9 suka ci abinci, yaran ma sun fara bacci, ta tashe su ta ba su kafin nan ta ci, ita ma ta kwanta. Ranar Alhamis da safe bayan ta dawo daga awo ta ce bari ta leƙa gidansu kafin ta je gidansu Majid ɗin ɗaukar yaranta. Ta tsaye da adaidaita ta shiga gidan, gabanta ne ya faɗi ganin babansu zaune tukun. Tun kafin ta ƙaraso ya sa mata ido, ya ce stop, ta tsaya. Ki fitar min daga gida, kuma kar kafar ki ta yi tunanin sake dawo min gida. Buɗe baki ta yi za ta yi magana, ya ce ba na buƙatar jin komai daga gare ki, ki koma gun 'ya'yanki da mijinki, masoyanki, kuma ki fita da sauri. Tana kuka ta bar gidan, ga ciki da ƙyar take takawa, ta yi dana sanin abin da ta yi, domin da ta yadda ta bi su a ranar daga baya ta lallaba su dawo gidan mijinta da ya fi mata. Har ta isa gidan su Majid kuka take kafin ta samu kakarsu ta lakaɗawa Abdulaziz ɗin duka wai ya mata ɓanna. Yaro fa ƙarami ta masa duka kamar wani wanda ta samu babba.
A nan za mu dakata a littafi na biyu, sai mu haɗa littafi na uku. Kada ku manta, littafin ya samu rubutu daga su PG, wanda shikenan dai zan faɗa muku gaba kaɗan.